Buɗe mana shi. A buɗe. Waɗannan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Talata, 21 ga watan 11, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 5, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da yake mana, da ya kawo mu wannan lokaci ba don komai ba don mu gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Muna gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Ibrahim Kanana. Allah subhanahu wa ta'ala ji kansa da rahama, Allah kai lada kabarinsa. Idan ban manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan. Suratul Insan mun faro ta, ina gani kamar mun yi darasi biyu a cikin wannan sura mai albarka, mun kai ƙarshen aya ta 11. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 12. Faɗin Allah ta'ala, wa jazahum bima sabaru, ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Na'am. Wannan ayoyi, wancan satin da ya gabata mun yi bayani game da wa'annan ayoyin akan wa suka sauka. Muka kawo magana guda biyu. Magana ta farko, sun sauka akan Sayyidina Ali da shi da matarsa Nana Fatima radiyallahu anhuma jami'an. Sannan kuma wani ƙauli aka ce sun sauka akan ɗan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma. Game da abin da suka aikata, in ka faro daga aya ta 11, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, har zuwa ga wannan ayar. Wato wannan bayan Allah in ma su ne, a lokacin mun yi bayani muka ce idan ma su ne to shikenan, amma ayar ta game kowa da kowa. Duk wanda ya cika alkawari ya yi wa'annan ayyuka wanda ayoyin nan suka karantar, to yana ƙarƙashin wannan wato tagomacin na wa'annan ayoyin. Domin yawanci dama shi Alƙur'ani akwai wanda zai fara, aya za ta sauka akan wane, sannan kuma duk wanda ya aikata wannan to shi ma ya shiga ƙarƙashin abin da wane ɗin ya samu. To haka dai ƙa'idar Alƙur'ani. To ala ayi halin, su ayoyin Alƙur'ani mafi yawansu, in ka kasa Alƙur'ani kashi 10, kashi 7 gaba ɗaya suna da sababin saukarsu, suna da asbabin annuzul ɗinsu.
Kashi 7 cikin 10. Ayoyi na hukunce-hukunce su ne yawanci za ka samu, wato wani lokacin ba dalili ba ne ba, Allah ta'ala zai turo ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wani lokacin kuma wani dalili ne zai faru na wannan hukuncin kuma a saukar da aya, ko kuma wani sahabi zai tambaya, ko wani kuma ko Ahlul kitabi su yi tambaya su ma, to Allah ta'ala sai turo ayoyi. To amma wannan aiki ne suka yi, sai ayoyin suka sauka suka goyi bayansu, suka ce duk wanda irin wannan aikin to yana da tagomaci a ranar tashin alkiyama. Har aka zo kan cewa suka ce innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Aya ta 9 kenan. Suka ce mun ciyar da ku ne, gashi sun cika alkawari. Alkawari a wancan lokacin muka ce alkawari guda biyu ne, akwai alkawari akwai kuma bakance, in ji Bahaushe. Annazar, in aka ce yufuna bin nazri, suna cika bakance. Alkawari wanda ba na bakance ba ana kiransa al'ahad, ana kiransa al-mithaq. Wanda sunayen guda biyu su ne na alkawari, kowane irin alkawari. Amma annazar alkawari ne wanda kace idan Allah ya mun kaza sai na yi kaza, wannan shine annazar. Wannan ba a san shi, sannan kuma in kai dole a cika shi, ko bayan mutuwarka magada sai sun cika shi, ba irin wancan ba ne ba. Wa'ancan na kai alkawarin aikata abu mai kyau, da wannan abu ne abu wanda ake so. Amma wannan kai alkawarin Allah ma kaza za ka yi kaza, kaga kenan kamar kana ma Allah wayo, ba za ka yi wa Allah kaza ba sai Allah ya maka kaza. Idan Allah ya bani kuɗi zan yi kaza, idan Allah ya bani haihuwa zan yi kaza. To kaga wannan kamar wayo kenan, to ba a son wannan. To amma in kai dole ka cika. To da zaran a larabci an kawo lafazin annazar, to kai tsaye abin da ake ɗauka wancan. To amma yana ɗaukan sauran alƙawura. Yufuna bin nazri, wato suna cika alƙawura da suka ɗauka. Sun ɗauki alƙawura da Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko za su bauta ma Allah shi kaɗai, sannan kuma da sauran nauye-nauye da aka ɗora wa almukallaf, su ne shari'ar addinin musulunci. Duka wa'annan alƙawura ne. Shine Allah ta'ala a cikin suratul Ahzab ƙarshen ta yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan alƙawuran su ne, kowa ya ɗauki wannan alƙawarin tsakanin mutane da aljanu, kowa ɗau wannan alƙawari. To wannan karon fari shine ake fassara ayar yufuna bin nazar, sun cika wannan alƙawura wanda Allah suka tare da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma in ka ce ma annazar ɗin wanda ake nufi, wanda Bahaushe ke nufi, aka ce annazar bakance, to shi ma zai shiga ƙarƙashin wannan ayoyin. Da haka dai suka ce suna ciyar da ku, muna ciyar da ku ba dan komai ba, la nuridu minkum jaza'an wala shukuran, ba ma buƙatar wato sakamakon ku ko ku ce mana kun gode. Amma tare da haka wanda ya baka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana ya ce ka gode masa. Duk wanda ya maka kyauta ka ji daɗi, to kai ta gode masa har ka game ka gamsar da shi wurin godiyar, ko kuma ka masa wani abu wanda shi ma zai ji daɗi. Amma cewa kai ɗin kana son godiya, to wani shi ne ba a so. Amma idan aka ma godiyan kuma ka karɓa, sannan kuma shi wanda aka waɗin shi ma ya yi godiyan, shi ne ake so. Suka ce inna na khafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Suka ce lalle muna tsoron wani yini wanda zai zo, shi yasa muke wannan ayyukan, shi yasa muka yi wannan ayyukan, muka cika wannan alƙawarin, muka ciyar, muka bayar da abincin muna so. Domin Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya gaya mana, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Har abada, Allah ya kawo lan lil abad, ya ce har abada ba za ku samu nagarta ba.
Sai kun ciyar da abin da kuke so. In ma tufafi ne, sai ka bayar da abin da kake so. Yana da wahala, amma dai shi ne mafi a'la. Ba a ce ba za ka bayar da abin da ba ka so ba, a'a. Mafi girman lada ka bayar da abin da kake so, shine mafi girman lada. Amma duk abin da baka so a lokacin kuma wani yake son sa. Rigar ka ta tsufa, kai a matsayinka, a mustawanka ba za ka isa wannan rigar ba, in ka ba wani kuma shi a wurinsa a wannan lokacin sabuwa ce. Abinci da ka cika ƙoshi ka rage, wani kuma a lokacin ka ba shi ne abincinsa sabo. To wannan baya kore wancan. Kamar a cikin Bakar Allah ta'ala ya kawo magana, sahabbai suna tambayar Annabi, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai Allah ta'ala saukar da qulil afu. Suna tambayar ka me za su ciyar, su sahabbai wanda ba su da kuɗi. Allah ce ku ciyar da abin da kuka ci kuka rage. Qulil afu, ku ciyar da abin da ya saura ya rage. To suka ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan, muna tsoron wani yini wanda zai zo nan gaba, abusan, wanda zai bakanta fuskoki, wanda zai ɓata fuskoki. Kaga fuska kana kallon ta kawai ka san a ɓace take. To muna tsoron wannan yinin, shi yasa muka yi wannan ayyukan. To sai wannan ayar wanda Allah bai karanta mana yanzu, sai Allah ta'ala ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Allah ta'ala ce fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah ta'ala ya kare su, ya kiyaye su daga sharrin wannan yinin. Sai Allah ce wa laqahum, sai ya hada su da me? Nadratan, farar fuska, wa sururan, da farin ciki. Wannan kuma shine ire-iren suna cikin Alkur'ani, wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Ɗaya gefen kuma ya ce wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Ghabara ta ɓaci, ma'ana ghabara asalinsa daga al-ghubar. Al-ghubar, abin da ake nufi da al-ghubar, ƙura. Yanzu mutum in shiga cikin ƙura za ga jikinsa duk yayi datti, fuskarsa ta yi baƙi saboda ƙura. To tarhaquha ghabara, in ka kalle sai ka ɗauka ƙura ce ta rufe fuskar gaba ɗaya saboda tsabar mai ransa ya ɓaci. Sannan kuma akwai faɗin Allah ta'ala yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, a cikin sura Ali Imran kenan ko? Ranar da taswaddu wujuhun, ranar da fuskoki za su baƙi, wa tabyaddu wujuhun, wasu fuskokin kuma za su yi fari, za su yi fari. A cikin suratul Gashiya ma Allah ce amilatun nasiba, wujuhun yawma izin khashi'a amilatun nasiba. In ka kalle sai ka ɗauka kamar wanda ya muguwar wahala ya gaji, ko ba abin da yayi, ya fito daga kabari ne kawai, amma saboda abin da ya aikata a duniya, to shi yasa za a tashe shi kamar wanda ya aiki ya gaji. To sai Allah ta'ala ce walaqahum nadratan wa sururan. Kaga sun ce me? Suna jin tsoron yawman abusan qamtariran, yinin da yake ɓanna fuska, yake bakanta fuska. Sai Allah ta'ala ya ba su wannan tagoba, sai ya ce to sai ya haɗa su da nadra. Nadra, an-nudra shine haske, haske. Wujuhun yawma ila rabbiha Nadira, nazira da nadira.
يوم ناظرة.
Kaga nadira bi dad, wato fuskoki masu haske. Nazira bi dhad, suna kallo. Kaga sun tashi da haske kuma suna kallon Allah subhanahu wata'ala. To nan kuma walaqahum nadratan, ay walaqahum bil wujuh an nadra. To sai aka share wannan zancen. Kai da kanka zaka kaddara, haka Alqur'ani dama yake. Kai ne zaka kaddara. Walaqahum walaqa wujuhahum dhalika al-yawm nadratan wa sururan, da farin ciki. Shi kuma farin ciki yana fitowa daga cikin zuciya ne. To ala ayi halin dai, fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa sururan. Allah ta'ala sai ya cika musu burinsu.
Imma Sayyidina Ali da shi da matarsa ne farkon wannan abin. To duk wanda irin wannan ya ciyar da abinci lokacin da ake buƙatar abinci, ya cika alkawarin da ya ɗauka ma Allah ko ya ɗaukan ma wani, sannan kuma ya nuna wannan aikin ya yi shi dan Allah. Innama nut'imukum liwajhillah, mu mun ciyar da ku ne dan yardan Allah kawai. Duk wanda ya wannan a bisa wannan tafarkin, to shine zai samu wannan. Amma ba wai ka ciyar ba dan ganin ido. Yanzu za ka ba da sai an yi selfie, za ka miƙa, mai karɓa na karɓa, kai kana miƙa a yi selfie a tura ba duniya. Wannan ba dan Allah ba ne ba. Ta iya yiwuwa akwai inda zai zama dan Allah in an yi shi dan azaburar da wasu su yi, amma lokacin da ka yi shi ɗin, kai ɗin ai ka sani, Allah ya sani, zuciyarka ɗin Allah yake kallo. Idan a lokacin kayi dan wasu su gani su yi, to ba riya ba ne ba, Allah ya sani. Amma ba wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya sani, kai da Allah ko kaɗai kuka sani. To in wannan ne za a karɓa, amma in ba wannan ba ne kai shi dan riya, to shikenan wanda suka gani shine ladanka. Sai Allah ta'ala ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ta'ala sai ya ce wa jazahum, sai muka sakanka musu, bima sabaru, ta abin da suka yi haƙuri, muka musu sakamako ta dalilin mai haƙurinsu. A wani wurin Allah yana cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Kaɗai muna cikawa as-sabiruna ajrahum, wato ladan masu haƙuri ba tare da mai ƙidayawa ba, ba tare da lissafawa ba, kawai ba su ladan ake. To sai Allah ta'ala ce wa jazahum bima sabaru, sai muka sakanka musu a bisa abin da suka yi haƙuri. Muka saka musu da me? Allah ce jannatan, aljanna, wa hariran, da alatun da suke cikin aljanna, da kwalliyar da take cikin aljanna. Harir, asalin harir daga me? Alharir da ake kiransa alharir, kayan kwalliya, wasu tufafi ne masu kyau masu tsada wanda aka haramta mazaje su sa a duniya sai dai mata, saboda me? An ajiye musu sai ranar lahira sannan za a sa. To wannan shine al'aslu. To sai aka ce jannatan wa hariran. To sai ya zanto me? Aljanna kuma da kayan kwalliyar aljanna, inda an kawo harira inda daga alharir ne, ko kuma da tufafin da aka hana su nan duniya. Domin tun da an hana ka abu a nan duniya kamar giya, aka ce kar ka yadda ka sha giya ana, in ka sha giyar duniya ba za ka sha giyar lahira ba. Ba wai ana nufin in ka sha ta sai ka tuba to ba za ka sha giyar lahira ba, a'a. Wanda ya mutu yana shan giya, idan ya yi sa'a Allah ya yafe masa ya shiga aljanna, to ba zai sha giyar aljanna ba, saboda ya sha ta duniya inda ba a yafe masa ba. Amma ba ɗaya yake da me wanda yake shan giya sai ya ji ayar giya ta sauka, ko kuma ya ji an karanta ayar giya ga hani sai ce ya daina, to wannan zai sha ta lahira. Amma wannan yana ji ya san ayar an karanta masa, ya ƙi dainawa har ya mutu, kuma ya sa ya shiga aljanna. Domin haka ɗin abu ne mai sauƙi a wurin Allah. In dai baka mutu kana shirka ba, in dai baka mutu kana shirka ba, malam, ko a ina kake, Allah ta'ala ya ga dama ya yafe maka ka shiga cikin aljanna saboda dalilin ayoyi masu yawa. Zan kawo guda biyu. Allah ta'ala a cikin Nisa'i yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ta'ala bai yafe wa duk wanda ya shirka har ya mutu kuma yana shirka, Allah ta'ala ce ba zai yafe masa ba. Amma sai ce wa yaghfiru duna zalika, yana gafartawa Wanda ba shirka ba, ko mi girman laifin, Allah yana gafarta mutum. Saboda za ka yi wani aiki ne ɗan ƙarami, kun ga musamman ciyarwa, taimakawa mutane, sai kai laifuka masu tarin yawa. Wallahi malam, kana taimakawa wani, idan aka dace wannan mutumin bawan Allah ne, sai ka taimaka masa, shikenan Allah ta'ala sai kalli wani sai ya fi makurakuranka gaba ɗayansu. Ko kuma ka taimaka ma dabba, ko ka tausaya mata, saɓani yadda mutane suke zaluntar dabbobi. Malam, yanzu muna zaune nan muka ga wani ɗan maraƙi an wuce da shi, malam, jikinsa gaba ɗaya ya tashi saboda tsabar bulala, an zalunce shi. Ga igiya an ɗaure shi kuma ana zaluntarsa. Mutane suna zaluntar dabbobi, gaskiyar lamari. Rannan ma na ga wani ya ɗauko ga kawunan shanu wanda aka yanka, sannan a cikin akwaku guda ɗaya kuma, sannan ga awaki kuma an turmutsa su a ciki, awaki masu rai suna me me, sannan kuma ga kawunan shanu yankakku a ciki an babbake su. Malam, wannan abin ina za a kai shi? Wannan abin wallahi bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa caye fa, idan za ka yanka dabba, idan za ka yanka dabba, ka tabbatar ka wasa wukar. Saboda me? Manzo Allah ce falyarih zabihahu, ka hutar da abin yankanka, kai masa me? Shiga ɗaya, kar ka bashi wahala wurin kashewa ma fa. To ya kake tunanin kuma abu da ransa kuma kana bashi wahala? Wannan bai dace ba sam. La'alla ilimin abin ne bai kai musu ba, ko kuma mugunta ne, ko kuma gani yake ba komai tunda su ma za a je a yanka su. A'a, ba ɗabi'a ba ce ba wannan sam, a daina wannan. Babu yadda za a haɗa mai rai da idonsa da komai yana kallo da babbakakken kai na dabba, wannan ba tsari ba ne ba. Ko kuma a kama dabbobi ana dukansu, duk wannan ba tsari ba ne ba. Ta dalilin wannan wallahi sai ka shiga wuta. Kaga matar da ta taimaka ma kare, karuwa ce, ta yi duk abin da za ta yi na karuwanci, amma ta taimaka ma kare, ba kuɗi ta kashe ba, ba abin da ta kashe, kawai ruwa ta ɗan ɗebo, tun da karen bai isa ya ɗebo ruwa cikin rijiya ba, ta ɗebo ruwa a cikin rijiya ta zuba masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan matar Allah ta'ala ce me? Ta shiga aljanna kawai. A ɗaya gefen kuma wancan matar kuma ta ɗaure mage ta mutu da yunwa saboda ta mata ɓarna, ta mata ɓarna, ta cinye mata wataƙila 'yan tsaki, 'yan kajinta, ta cinye su, ta ji haushi, sai ta ɗaure ta har ta mutu. Allah ce za ta shiga wuta. To kaga akan dabbobi kenan. Akwai hanyoyin samun aljanna da yawa, kamar Allah ta'ala cikin suratul Balad ma yana cewa au it'amun fi yawmin zi masgaba. Farko dai cewa fa kuraqaba, ku ‘yantar da wuyayu. ‘Yantar da wuya shine ka ga mutum a cikin matsala sai ka biya masa buƙatar wannan abu, ko da ₦10 ne, ko 100 ne, ko 200 ne, ko 1000 ne, ko sama da haka. In dai wannan abin zai fitar da shi daga wannan ƙangin da yake, to kana bashi, ka ‘yantar da wuya, ka ‘yantar da wuya. In kai haka, kamar duk mutanen duniya sun shiga matsala ne, sai ka cetar da su, sai ka taimaka musu. Haka za a rubuta maka ladan. Ba wai za a rubuta maka ladan wannan mutumin guda ɗaya ba, haka ba ne ba. A cikin Alkur'ani Allah ya faɗa, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Eh, duk wanda ya taimaki wani mutum ɗaya, to kamar ya taimaka mutanen duniya gaba ɗaya. To irin wannan abubuwa su ne za su kai ka aljanna yanzu yanzu. To da haka ka yi abin da zai kai ka aljanna yanzu yanzu, musamman taimakawa yana da kyau sosai. Sannan kuma tare da yin haƙuri akan al'amura, haƙuri yana da kyau. To a nan shi yasa Allah ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sai Allah ta'ala ce muttaki'ina fiha Alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ce muttaki'ina, suna kishingide, kamar yadda honorable da kishingide ɗin nan, suna kishingide a cikin aljanna. Ya zama wannan kwanciyar jin daɗi kenan. Sai Allah ce alal ara'ik, akan arika. Kun san akwai al'arsh, akwai as-sarir, akwai al-kursi, akwai arik. Dukkan wa'annan al'arsh da as-sarir, Bahaushe yana kiransu gado, amma shi al'arsh sai gidan sarauta kaɗai, gadon basarake shine al'arsh. Yasa Allah ta'ala ya ce yana da al'arshil azim, saboda shi Allah sarki ne, mai sarauta ne. Shi yasa yake ya ce yana da al'arshi nashi. Lokacin da Hudhudu ya je wajen ƙasar Saba, Yaman kenan, ya ce ya same ta mai walaha arshun azim, tana da wani ƙaton gado na mulki. To ba a samun al'arshi sai a gidan sarauta, amma me sarir kowane gida za ka same shi. To sarir shine gado. To sannan kuma arik shine kushin wanda mutum zai iya kwanciya, kushin wanda mutum zai iya kwanciya kamar 3-seater ko 4-seater. To asali kuma akwai wani kushin da za ka gan shi nan ɗin, wato nan kamar wurin kafa, kai da ka kalle za ka nan wurin kafafuwa, nan wurin kai ne. To wannan shine al'aslu, shine arik. Asali kafin na katifa, kafin wannan dalabin da ake yanzu, ana yin shi da katako ne, ana yin shi da wasu igiyoyi a daddaure shi. Irin ka duba kayayyakin da za ga irin wannan. To wannan shine arik. Shi amfanin arik ba kwanciya gaba ɗaya ba, ba zama ba, a'a, kishin gida. Wani nau'i ne na kayan jin daɗi. Shi yasa za ga mutum da ya ga wuri a shimfiɗe, to zai sa hannunsa haka a madadin, saboda babu wancan arik ɗin, to bari ya yi yadda ake akan arik ɗin don ya ji daɗi. Musamman ma in ya danne ɓangaren dama zai fi jin daɗi akan ya danne na hagu, zai fi jin daɗi, saboda hagun ta ɓangaren da zuciya ta yi rinjaye, saboda ita ba ta so a matse ta. Eh, wannan lafiya ne yasa aka hana, ba wai haramun ba ne al'aslu ba, a'a, saboda kula da lafiya ne. To Allah ya ce muttaki'ina, suna kishingide, alal ara'iki, akan al ara'ik shine jam'in su. Kuma ara'iki na aljanna ba wai irin na gidan ƙwallo ba ne ba. Ni ina ganin ƙiyar wannan, shi ma yana ganin ƙiyar wancan, wancan ma haka. A aljanna ba a haka. Allah ta'ala ce mutaqabilina, shine zaman aljanna. Mutaqabilina, ɗaya bai kallon bayan wani, saboda mutuntawa a cikin aljanna. Babu yadda za a yi ka zauna a bayan mutum aljanna, babu shi. Eh, babu wannan. Mutaqabilina, Allah ya ce suna fuskantar juna, duk inda za su zauna za sai dai a yi haka a zagaye. To wa'annan kujerun ko wa'annan kushin kushin ɗin, wato muttaki'ina, suna kishingida a kansu, alal ara'iki. Allah ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa jin zafin rana, wala zamharira, balle kuma wato sanyi. Anan la yarawna fiha shamsan, ba za su ga rana ba, wala zamhariran, balle sanyi. To kaga a nan tunda inda an bar rana kaɗai ba za su ga rana ba, to sai ya tabbatu akan mai gani ne. To amma yanzu da aka kawo zamharir, ana ganin sanyi ne? Akwai wanda ya taɓa ganin sanyi? Ba a ganin sanyi, sai dai ka ji shi a jiki. To shi yasa in aka zo fassara ba sa jin zafi, tunda an kawo rana, ita kuma rana ɗabi'ar ta bayar da zafi, shine ɗabi'ar rana. To tunda ɗabi'ar ta bayar da zafi, tunda an ambace ta, to abin da ake nufin zafi. Domin me? Ai babu rana aljanna dama ko? Allah ce wa jumi ash-shamsu wal qamar, an haɗa rana da wata a wannan lokacin. Annabi ya ce Idan aka haɗa su, sai a jefa cikin wutar jahannama su ma. Kai ka san wutar jahannama tana da girma fa. Ka kalli girman rana, malam. Girman rana, za a sa wannan duniyar sau nawa kafin su yi ƙwallon rana guda ɗaya? Amma me, da ranar da watan gaba ɗaya za a haɗe su wuri ɗaya da wasu taurarin, tunda dama asalinsu kamar duwatsu ne, sai a jefa su cikin wutar jahannama. Tunda dama ita wutar jahannama, Allah ta'ala ce makamacinta shine menene? A waquduha wal hijara. Jamil jiddan. Waquduha, makamacin wutar jahannama, annasu wal hijara. To shi yasa duk wani tauraro da kake ganin shi a sama, yawancin su duwatsu ne. Duwatsun suna da sinadarin kyalle, kuma ba su kaɗai suke ƙyallin ba, sai sun hangi rana, saboda ita rana ita ce take da sinadari na gas wanda take fesa wuta. Wannan wutan sai ya zanto haske. Mu haske muke kallonta daga nan, amma in aka matsa kusa da ranar, yadda ka san bakin abun walda, fesarwa take. Idan da Allah ta'ala bai halicci wasu taurari wanda suke kama wannan wutar suna narkar da ita, suna shanye ta, idan ba wannan taurarin da sun shigo wannan duniyar duk za ta narke gaba ɗaya. To sai Allah kuma ya wasu taurari, ko a ce wasu duniyoyi, ka san yanzu an fi sanin abin da duniyoyi. Sai aka yi wasu duniyoyi wanda suke tare wannan, da ta feso wannan tartsatsin nata sai su caccaɓe shi, sai su jefo mana ɗumin da zai daidai da mu, shine za mu yi amfani da shi, amma ba asalin zafin ranan ba ne ba. Eh, sannan kuma ita rana in ka kalle ta nan da ka ganta ɗin nan, inda ka ganta ɗin nan, gurbinta ne kawai. Ta riga ta wuce da kilomita wajen billions, amma kai ma kai kana ganin ta a wurin saboda gudunta da girmanta da nesanta. To amma tare da haka annabi ce duka za a tattare su a zuba cikin wutar jahannama. Kuma Allah ta'ala ce wannan wutar jahannama kuma sai ya cika ta. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai an cika ta. Amma fa ba za ta cika da mutane da aljanu kaɗai ba, sai an tattaro me Yajuju Majuju dukansu, kuma su Yajuju Majuju yawansu ba a kwatanta shi ma, saboda idan suka taho gaba ɗaya duniya, ruwan da ke duniya cikin saƙon 2 za su shanye shi, itacen da suke cikin duniya cikin saƙon 1, 2 za su cinye su gaba ɗaya. Duk abin da ka sani suka samu akan doron duniyan nan, a cikin saƙon 2, saƙon 3 za su cinye shi gaba ɗaya. Kamar yadda ka san ɗangon fari da sun zo kan bishiya, minti 1 sai ka ga ba ganyen ɗangon fari. A nan babu su, amma kai arewacin akwai su. Da sun sauka kawai sai dai ka ga kashi kawai, sun riga sun cinye ganyen tuni. To haka al'amarin yake. To a nan Allah ta'ala ce ba sa jin zafi, tunda rana ita ce ɗabi'ar zafi, to ba sa jin zafi, wala zamharira, kuma ba sa jin sanyi. A nan aljawul mu'tadil kenan, waida ɗin daidaitacciya ce, babu zafi babu sanyi. Kuma tsarin ɗan adam kenan. A tsarin ɗan adam ba sanyi ba zafi shine jin daɗinsa. Duk lokacin da zafi ya yawa, ɗan adam zai koka. Wuni muka muna kuka yau. Idan sanyi ya yawa, ɗan adam zai koka, dole ne, wannan ka'ida ce ɗan adam, saboda jikinsa, system ɗinsa da aka halicce shi, an halicce shi ne da madaidaicin yanayi, amma zai fi iya karɓar kowanne. System ɗin nasa zai iya karɓar kowanne. Yanzu idan zafi ya yi zafi, to za ga system ɗinka, jikinka, in ka taɓa za ka ji ya sanyi shi kuma, saboda idan bai sanyi ba, zafin yanayi yana tunkuɗo zafi, jikinka na fitar da zafi, to mutuwa za ka yi, za ka buga ne, za ka yi bindiga. To sai kuma cikin jikinka ya feso sanyi. Sannan kuma wannan zafin Idan ya karɓo zafin, sai ya haɗa da sanyin, sai ya daidaita maka shi. Tare da kai fa za ka ji mugun zafi, to amma system ɗin naka abin da za a bashi daidai za a bashi saboda ka rayu. To tunda wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam, shi ne jin daɗinsa, to akwai shi aljanna. Sai Allah ta'ala ce ba sa jin zafi, sannan kuma ba sa jin sanyi. Don duk abin da yawa a nan, wa'annan al'amuran guda biyu ana azaba da su. Wutar jahannama tana da zafi, sannan kuma idan mutanen wutar jahannama suka koka, suka koka wata rana, sai Allah ta'ala ya ce a fitar da su, a kai su cikin wancan ruwan mai mugun sanyin nan. Sai a kai su cikin wannan ruwan, ana jefa su, zaka ji manzo Allah ce zaka ji kasusuwan suna kakkaryewa saboda tsananin sanyi. Ya ce ya Allah, ka maida mu cikin wutar, sanyin yayi yawa. In kana so ka gane haka, ɗauko lokacin sanyi, ɗauko ƙanƙara ka riƙe, za ka ji hannunka kamar an sa wuƙa an yanyanka ne saboda tsananin mai sanyi. Za ka ji ƙasusuwanka gaba ɗaya sun mutu. To Allah ta'ala yana azabtarwa da sanyi. Akwai wasu ƙasashen irin kai irin arewacin duniya, cikin ƙasar Rasha, jazakumullahu khairan, da wasu yankuna na yammacin duniya, wajajen su Canada, wasu ɓangarori na America. Wa'annan wuraren, akwai wuraren da musamman nan arewacin duniya, akwai a shekara awa 2 kawai suke ganin rana, awa 2 kaɗai suke ganin hasken rana. In ya wuce to shikenan, sai wata shekarar. Wasu kuma suna ganin rana a wata 2 kawai, wasu kuma sati 2, wasu kwana 2 a wannan duniyar fa. Mala Allah yana da ayoyi. Yanzu ko a cikin ƙasar America sai ka ji wata jihar ana sanyi, wata jihar ana zafi, kuma ƙasa ɗaya. Ba ina nufin Latin American ba, a'a, ina nufin cikin American jihohinta.
Ta lokaci.
Eh?
Ta lokaci. That time.
Yawwa, ehe, yau New York sanyi masalan. Ba wai ana nufin ko Canada ko kuma irin su Brazil ko a'a, cikin American ɗin. Saboda kun san wannan yanayin yana bin wani zane ne na duniya. Idan kana kallon map ɗin duniya, za ga zanuka, akwai ja, akwai blue, akwai kuma green. Za ga suna bin ƙwallon duniya. To wannan zanen shine yanayin tafiyar al'amuran. Amma mu da muke a nan ba ma ganin sauyi. Da mun ga wani ɗan sauyi kaɗan sai mu gigice saboda ba mu saba ba. Amma su can sun saba. Su a yi musu rana ta narkar da komai. Danjojin moto sai ga suna narkewa. An yi shi a Kuwait, an yi wannan abin ko an yi wannan. Sannan kuma a cikin Ingila ma an taɓa yin wannan. Sannan a wasu jihohi America an yi irin wannan ranar. Danja traffic light ma za ga suna narkewa, suna zagonyewa, suna zuba saboda tsananin rana. Sannan kuma idan sanyi ya sake dawowa kuma haka. Sannan kuma akwai wata guguwa da take zuwa musu, yawwa, manya-manyan guguwa wanda za ta tafi da komai, tana tafiya da komai. Da anan mu Allah ta'ala bai jarrabe mu da irin wannan abubuwan ba, sai mu gode ma Allah. Saboda duk duniya babu wuri mai daɗin zama kamar Afirka, sai dai kuma me, ba mu da shugabanni. Kai da yayi dariya. Ai dole shi karatu dama haka yake, sai an taba ko ina ai. Idan da ɓangaren Turai ne ko ɓangaren Asian Larabawa suke da wannan wuri namu, la haula wala quwwata illa billah. Akwai wani hoto da na kalla nan, Dubai 2001, ga hoton Sahara ne gaba ɗaya. 2021 sai gashi gaba ɗaya wurin ya zama me, ya zama kamar jihar Florida. Sannan kuma wani wurin Sahara ce gaba ɗaya, sai gashi yanzu ya zama wurin noma gaba ɗaya, wurin ya zama kore. A cikin shekaru kaɗan Najeriya ta riga Saudiya, kai ƙasashen Laraba duk ta riga su samun wutar lantarki. To da su ne za su samu wannan ƙasashen na madaidaita wanda jikin ɗan adam yake so.
To ba san ba ma abin da za a yi. To ko da yake shi yasa Allah ta'ala ya kaddara haka nan, mu ya ajiye mu nan, ko ba a mana komai ba, yanayin yana da kyau. Ko ba a yi komai ba, ba a baka wutar ba, ba a baka hanyar ba, in ma ba a baka komai ba, yanayin yana da kyau. Amma su wani wurin in ba a baku wuta ba, sanyi zai kashe ku. Wani wurin ba a baku wuta ba, zafi zai kashe ku. Amma mu nan da yake Allah ta'ala ya kalle mu, ya san shugabanninmu azzalumai ne, musamman Afirka ɗin kuma baƙaƙe. Ana samun sauƙi wurin fararen 'yan Afirka, South Africa ana samun sauƙi, ƙasashen Morocco, irin su ƙasashen Larabawa da suke cikin Afirka ana samun sauƙi, hatta Egypt da suke wannan masifa da bala'i zaka je. Amma tare da haka kowane gida, ba wai maganar NEPA ba, a'a, ba maganar ruwa ba, gas, jazakumullahu khairan, gas, babu ranar da zaka kunna gas a Egypt a ce babu gas a gidanka. Ko da wata ya ƙare baka biya ba, gas ɗin zai yi. Sai dai mai suna tara maka, suna tara maka, idan ka sake wata rana kai za a fitar daga cikin gidan a ce kuɗinka, kuɗin gas ɗin da ka sha ka shanye har ya zama kuɗin gidanka. To kaga dole ka biya ko? Dole ka biya. Mu kalla ƙasar abin nan, wannan Libya, yadda aka maida ta saboda Larabawa ne. Mu kalli Morocco, yadda aka maida su saboda Larabawa ne. Ba sa tolerating irin wannan, menene namu ma da zan faɗa, me ma rashin haɗin kai. To ba sa karɓar irin wannan saboda suna da jajircewa akan abubuwa, ba sa karɓar nonsense. Idan suka tashi yin abu, yi suke. Su ne suka fara samar da me juyin juya halin wannan ƙasar Algeria, jazakumullahu khairan. Algeria, Tunis kenan ko? Algeria da Turanci, da Larabci kuma Tunis. To ka gani, amma nan Afirka din inda baƙaƙen suke, duk inda ƙasar da baƙaƙe suke wahala ne. Yadda muke aka muke shan wahalar. Allah ya jarrabe mu, mu yi haƙuri, mu ci wannan jarrabar, mu je can kuma mu more, mu shiga inda ake abin nan. Shi yasa muke gani duk inda muka je za mu sha'awar ƙasa kaza, za ƙasashen da ƙanana ne malam, daga 2000 ne suka fara samun ci gaba, tunanin ma ci gaban ma aka same shi. Amma mu kuma nan tun 19 kaza ana da ci gaba. NEPA tun wancan lokacin akwai ta, ruwan famfo yanzu ko babu, da akwai shi yanzu babu, NEPAn da akwai yanzu babu, komai da akwai yanzu babu, adalcin da akwai burbushinsa yanzu babu, duka babu. Kullum abun ƙara ƙarewa yake, su kuma can kullum ƙara ci gaba ake. Allahul musta'an. To aljanna akwai madaidaicin da jikin ɗan adam yake so, shine la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ce mai gaba, ka karanta?
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
ويسقون.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Na'am, sai Allah ta'ala ce wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlilan. Wannan ibara ta Alqur'ani kenan malam, in ba a cikin Alqur'ani ba za ka samu irin wannan ibara ba. Wannan shine balaga ta Alqur'ani fa. Wallahi malam, irin wannan ibara kaga an jera zance haka, wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tazlilan. Haba malam, hane mutum Allah sai Alqur'ani. Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwoyin aljanna an kusanto da sun yi kusa dab da ƙasa kamar irin mangoro.
Bishiyar mangoro za ga wato rassanta sun yo ƙasa sosai, inuwar ta fi daɗi. Saboda menene? Dimo idan inuwa ta yi sama, iska mai zafi za ta gitta tsakanin inuwa da kai wanda ka zauna ƙarƙashin inuwa, da haka ba za ka samu sanyin inuwar ba. Akwai dai inuwar, ba za ka ga rana ba, amma iskar da za ta shigo nan to za ta baka zafi. Amma idan ganyen yana kusa, to duk zafin iska in ya taho, ganyen shi yake shanye wannan zafi, shi kuma sai huro muku sanyi. To bishiyoyin aljanna gaba ɗaya, shi yasa ake kiran ta da aljanna. Asalin me ake nufi da aljanna? Abin da aka lulluɓe shi. E, ƙasa ce gata, sai aka lulluɓe samanta da bishiyoyi da ganye kore, ba a ganin. Misali, kamar in ka hau jirgi kai ta saman gona, ba za ka ga ƙasar gonar ba, sai dai me? Sai dai bishiyoyi. To ka ga me? An ɓoye ƙasar. To tunda an ɓoye ta ba a ganin ta, sai ake kiranta janna. Aljamma da ake kiransa aljani saboda ba a ganin shi. E, duk abin da ido ba zai gani ba, ai jan. Baka ji Allah ta'ala ce falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban? Lokacin da dare ya rufe masa ido, ba a ganin komai, kaga janna aka ce. To shine, to shi yasa sai aka kira aljanna da aljanna. Saboda menene? Bishiyoyinta da ganyayyaki sun lulluɓe, ba a ganin ƙasar, ba a ganin ta, ko da yaushe kore ne. To shine Allah ta'ala ce wadaniyatan alaihim zilaluha. Zilal jam'in zill ne. Zil shine inuwa, jam'in inuwa shine zilal. To azillu inuwarta a kusa, bi ma'ana ba wai inuwar ba ne a kusa, a'a, ganyen ne a kusa. Shi ma wannan balaga ce ta Alkur'ani. Eh, inuwar ne a kusa. Me ya kawo inuwa? Ganyen. To ganyen ne a kusa. Allah ta'ala sai ya ce wa zullilat qutufuha tazlilan. Sannan kuma sai aka kusanto da qutufuha. Qutuf shine ƴaƴan da zaka ci, ƴaƴan mangoro ne, ƴaƴan apple ne, ƴaƴan ayaba ne, ƴaƴan lemu ne, ko ma menene. To wa zullilat, wannan da zalun ne, da zalun ne. Zullilat qutufuha tazlilan, ba na zilal ba ne. Zilal na zayun, to sai zanto me? Inuwa. Azil na zalun kusanci, azil na zayun kuma kaskanci. Kowanne da nashi, kuma duka za ne, za ne kawai, amma kowanne da nashi. To Allah ta'ala ce wa zullilat qutufuha tazlilan, wato ‘ya'yan itatuwan an kusanto da su daga inda kake. Idan kana tsaye kawai haka za ka yi, a gabanka kawai zai zo gabanka, daidai hannunka kawai za ka tsinka. Idan kana zaune, daidai kai zai zo. Idan kana kwance, daidai kai zai zo. Duk yanda kake, ba wai sai ka tashi kame. In dai kai nufin zan ci mangoro, to mangoron zai zo kusa da kai. Ba wai ana nufin can ba, wannan bishiyar mangoro ne, wannan bishiyar kaza, a'a. Kowace irin bishiya in kana ƙarƙashin ta, in kana son, in mangoro kake so, kana ƙarƙashin bishiyar lemo, to mangoron zai zo. In kana ƙarƙashin bishiyar lemo, in kana son mangoro, ko mangoron zai zo maka. Eh, su bishiyoyin suna bayayyeniya. Duk abin da ɗan aljanna yake buƙata, to ita bishiyar za ta karɓa wajen wancan sai ta baka, shikenan. To an kusanto da su a gare ka, ba sai ka sha wahala ba. Eh, yanzu kamar wani mangoro, in ka ga yara sun tafi suna ta jifa, wasu hau su faɗo, wasu sa wani abu da yana ɗanye a zubar da shi, a yi kaza, a ina. Amma wannan ba haka ba ne ba. A wani wurin ma Allah ta'ala ce wajanal jannataini danin, cikin Ar-Rahman ko?
Na'am.
Wajana aljannataini danin, bi ma'ana danin nunannu nami na ‘ya'yan wannan gonakin guda biyu da aka baka. Dana, jana, sun kusa, suna kusa da kai, suna kusa da kai. Wani wurin kuma Allah ta'ala ce qutufuha daniyatun. Eh, kayan itacen daniyatun, suna kusa, Suna kusa da kai. To wannan a aljanna ake samun wannan, in ba nan ba a samun wannan ba. Da haka kai ƙoƙari ka shiga wannan wurin. Kar ka shiga inda ake cin mi azzakkum. Kar ka yadda kai wannan, kar ka yadda kai kuskure. Ga ayyukan shiga aljanna nan, ga suna an faɗe su a baya. Ka san ita aljanna da ka ji an ambato ta, an ambato kayan daɗinta, to akwai aikinta a kusa, ko a gaba ko a baya ko ma baya. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi yufuna bin nazari. To wannan su ne suke samun wannan. Allah ta'ala ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Allah ce wa yatufu alaihim, ana tawafi a kansu. Me yake nufi da tawafi a kansu? Bi ma'ana yaran aljanna, yaran aljanna da aka ware wanda suke wa yan aljanna hidima. Allah ce wildanun mukhalladuna. Wildan yara matasa, mukhalladuna wanda ba sa tsufa ba sa mutuwa, shine mukhalladuna. Suna ta yawo suna nema ka ce ba ni kaza, suna yawo da kofuna. To shine wa tufu alaihim bi'aniya, ana zagaye musu, wato ana zazzagayawa bi'aniyatin da plus plus na abinci. Aniya, aniya wato abin da ake zuba abinci shine aniya, ya zanto kuma akwai abincin a ciki, to shine aniya. To wai tafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, na azurfa mai kyau kenan. Azurfar ta aljanna ba ta nan duniya ba. Tare da na duniya mala ya kalli nashi ko ta duniyan ma tana da kyau, tana kyalli, to amma ta aljanna ta fi. Duk abin da aka ce na aljanna da na duniya kai ka sani. Yawwa. To bi aniyatin min fidda, a nan duniya dama an hana ka cin abinci a cikin me, a cikin abin da aka yi shi da azurfa ko zinari, an hana ka. To a can kuma an baka. Sai Allah ta'ala ce wa akwabin kanat qawarira. Sannan wa akwabin jam'i ne na alkub. Kub shine kofi, da turanci da larabci kun suna ɗaya ne. Kofi. Dai bahaushe ne ya ce moɗa. Wa akwabin da moɗoɗi malam, da moɗa da yawa. To Allah ce kanat qawarira, wato ita wannan kofunan sun kasance na kwalba ne. Kawarira shine jam'in karur. In aka ce karur ana nufin kwalba. Akwai zujaja. Zujaja shine kamar glass. Glass kamar yanzu wannan abin, wannan zujaja ne. Wannan fitilun glass ɗinsu zujaja ne, na agogo zujaja ne. Amma wanda za a zuba wani abu a ciki kamar wannan, yauwa, wannan karur ne, kofi ne wanda aka yi shi da kwalba, an yi shi da kwalba, to ana kiransa karur. To jam'in su menene? Kawarir. Wa akwabin kanat qawarira. To sai ya zanto me, kofunan an yi su da me, da glass, da kwalba. Saboda menene? Kaga abin da ke ciki. Yanzu ba gashi ruwan ina ganin shi ba, yana da kyau, ga sanyi sanyin har ya fito, har ya bani sha'awa, dan haka bari in sha. Bismillah. Yi mana. Ai practice kenan. Yawwa, to shine irin wa'annan ne, amma sun fi wannan kyau gaskiya. Ko yanzu ka je wajen hotel mai kyau ko gidajen masu kuɗi, za ka samu irin wannan masu kyau malam, masu tsada. Za ka ga wani ɗan tsini ya tafi, sannan wurin zama su sai a ɗan yi shi da faɗi, shi kuma yana ɗan sama. To irin wannan su ne ake nufi a nan, wa akwabin kanat qawarira. Sai Allah ta'ala ce qawarira min fidda. Sannan kuma shi wannan kwalbar an yi shi da nau'in kalar haskensa kamar azurfa, shi ma hasken ake so a kwatanta maka ya yi kama da nami na azurfa. Allah ta'ala ce qaddaruha taqdiran. Allah ce mun kawo musu, mun gwargwada su, ma'ana mun ajiye musu yadda za su wadace su. Babu yadda za a yi wani ya ce gama da kofin nan ba nema in sha, babu wannan. A'a, kowa da ga su nan kawai birjik, ko ina akwai su, saboda aljanna komai a wadace ke.
Ai mutane da lokacin da aka ba su abinci, Allah ce kullama ruziqu minha min samaratin
قالوا هذا الذي
qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Duk lokacin da aka ba su wani abinci daga cikin aljanna sai ce, a wannan shine aka ba mu a duniya. Sai Allah ce wa utubihi mutashabihan, ba haka ba ne ba, an zo da shi dai yayi kama da na duniya, amma me kusa a baki, suna sa a baki sai su ji ɗanɗanon ba dai ba ne ba, ko haɗawa ba za a yi ba. Yes, ko a fruit ɗin duniya na asali malam, in ka ɗauko mangoron asali ɗanɗanonsa ba ɗaya ke da me wancan mangoron ba, dole sai ka samu bambanci. Haka nan ayaba, duk abin da ka sani na asalin in dai ya nuna, amma fa ba ka ciro shi ɗanyensa ba, in ya nuna, in dai ya nuna nunarsa ta kirki, to sai ka ji shi da daɗi, saboda tsari ne na Allah. To haka nan su ma, to saboda lokaci ya riga ya ja, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shayar da mu wa'annan wato ni'imomi na cikin aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana duk zunubai da muke aikatawa da kurakurai. Allah muna roƙonka ka saukar mana da ruwan sama. Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka, Allah mun tuba. Allah laifukan mu sun yawa, ya Allah kar ka biye ma laifukan mu. Ya Allah ka tausaya mana, Allah ka saukar mana da ruwa, Allah ka ba mu alheri, Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwar mu, gidajenmu, ‘ya'yanmu, iyalanmu, zuriyarmu. Ya Allah ka sanya mana albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.